Shine Dahiru Bauchi, ɗan uwa. Idan ya mutu a wannan halin na biɗa, ku tsaya ku ji mawqifin ahli sunna akai. Ga wannan littafin da ake ce masa Sharhu Sunna lil Imam al-Barbahari, ya nakalto maganan Fudail bin Iyad, Allah ya yi mishi rahama. Fudail bin Iyad ɗin nan mun yi bayani a kansa, ba na yanzu bane. To da haka ku ji, in sun mutu irin su Dahiru Bauchi akan wannan halin na biɗa, ku tsaya ku ji yadda kai ahlus sunna za ka yi. Yake cewa wa man tabi'a janazata mubtadi'in, duk wanda ya bi jana'izar ɗan biɗa, ku ji tun yanzu ana ja muku kunne, in ya mutu ɗan biɗa irin ta su Dahiru Bauchi, ba wai jahilan musulmi ba da suke jingina kansu ɗariƙa ba, a'a, irin waɗannan da suke muƙaddamai a cikin ɗariƙa, ba su da aiki sai yaɗa biɗa da faɗa da sunna da malaman sunna, su ce wane ɗan zina ne, su ce wane kaza. To irin su Dahiru Bauchi dai babban misali kun gan shi. Yauwa, to don haka ba a bin jana'izar sa. Lam yazal fi sakhatin min Allah hatta yarji'a. Duk wanda ya sake ya bi wannan gawar ta ɗan biɗa da ya mutu, ko kai mai sallah ko ka tafi raka shi makabarta, to kana cikin fushin Allah, ba za ka gushe ba, kana cikin fushin Allah har sai sanda ka dawo daga wannan rakiyar gawar. Ka ji mun yanke ba hanzari. Sannan a Dr. Salihu Fauzan da ya zo kan magana sai yake cewa idza matu, idan 'yan bida'a sun mutu irin wannan ta su Dahiru Bauchi, in sun mutu ku ji abin da ake musu: la tusahib janaizahum, ba a zuwa ko gaisuwa ko ka je kai musu sallah ko ka raka gawa a tafi makabarta. Wannan a karatu muke faɗa, ku duba shafi na 409. Yawwa, yace li'annahum yanzilu alaihimul ghadabu wal azabu, wato fushin Allah da azabarsa tana sauka akan irin jana'iza ko gawa ta masu aƙidar su Dahiru Bauchi ta wahdatul wujud, ɗariƙar Tijjaniya dai a taƙaice. Wannan muna baku a misali ne, gashi nan mun nuna muku shine wannan. Yawwa, yanzu bai mutu ba amma matacce ne. To in ya zama gawa kenan za a je a binne shi, to shine za a ɗau wannan matakin a kansa. Ya ƙara da cewa wa yusibukum ma asabahum, domin wallahi abin da ya samu wannan 'yan bid'an na azaba da fushin Allah, kai kanka ahlus sunna da karaka zai same ka. Da haka yanzu an yanke ma hanzari. Wannan ba fa yau aka faɗi wannan magana ko jiya ba, magana ce tun kusan shekara ta 107 bayan hijiran manzon Fudail bin Iyad ya wannan bayanin. Wannan magana ce da hujja a cikin littafi, domin shi ɗan biɗa wato kamar yana raya cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai cika addini ba, yanzu shine zai cika. Ba wai da walan kala faɗa ba, kun ga littafi karatu ne ake, shafi na 409, Imam al-Barbahari ya nakalto maganan Fudail bin Iyad ne. Yawwa, da haka wannan ita ce matsayin ahlus sunna. In sunna za ka yi, to za ka ɗabbaka maganar su. In kuma kai munafikin ahlus sunna ne ko ɗan biɗa ne, to sai ka je ka bi son zuciyarka, ka fake da cewa tsoho ne ko kaza da kaza. A'a, wannan biɗar ita ce matsalar mu da shi. Yau in kafin ya mutu zai tuba ya dawo kan sunna, wallahi mu mun fi kowa farin ciki ya mutu a ahlus sunna ya shiga aljanna. Amma me, in mutum ya shiga wuta, riba nawa za mu samu? Sai dai me, akwai waɗanda za ka ga suna neman gaskiya, amma akwai wanda ba gaskiya suke nema ba, sun halaka kuma sun halakar da mutane. Da haka yanzu mu ba zagi, amma fa in dai littafi na mu buɗe karatu, za mu buɗa mu kawo, kuma za mu yi adiresin direct, za mu ce wane duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Wannan shine.